Bi ni'matihi ikhwana, sai kuka waye gari sakamakon ni'iman Allah kuka koma ikhwanan, ƴan uwan juna. Wannan ƴan uwantakan da Allah muka yi bayanin sannan, waɗanda suke yaƙi da juna shekara sama da 1000, shekara sama da nawa? 1000, ana gadan gadon gadan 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 yaƙi. Amma da zuwan musulunci, da zuwan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai suka koma ƴan uwan juna. Ƴan uwantaka irin wannan na nuna soyayya, ba ƴan uwantaka na ƙarya ba. Ko uwa ɗaya uba ɗaya kuke, baka taba gani na ba kila, to amma ka sani, ko uwa ɗaya uba ɗaya kuke da ɗan uwanka, in baka jin kana tausaya masa, in baka jin kana daraja shi, in baka jin kana mutunta shi, in baka jin kana son sa, to wallahi ka ci amanan ƴan uwantaka. Ka ci amanan ƴan uwantaka. Matarka kaɗai kake so, ɗanka kaɗai kake so, da sunan ƴan uwa sufa. Jama'a, muna fahimta? Allah ya ce fa asbatum bi ni'matihi ikhwana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. La yu'minu ahadukum, ɗayanku, kuji kuji kuji, ya ku taron sahabbai, ya ku taron musulmai, ya ku taron mutanen Rumba, ga saƙon manzan Allah ya ce a gaya muku sallallahu alaihi wasallam, ya ce a sanar da ku, la yu'minu ahadukum, ɗayanku ba zai taɓa zamowa mai cikakken imani ba, hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, sai in ya so wa ɗan uwansa da abin da yake jin yana so wa kansa, sai ya ji yana so wa ɗan uwansa wannan abu. In ji wa? In ji farin jakada manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisi Imam al-Bukhari ya ruwaito shi, Imam Muslim ya ruwaito shi. Allah ka ba mu ikon ɗabbaka wannan hadisi. Wa kana min natijati hazihi al-ukhuwati wal mahabba, sakamakon irin wannan soyayya da ƴan uwantaka fillah, saboda Allah kaɗai, an ta'amala afradal mujtama'il Islami, al'umman musulmi a tsawon tarihi suka dinga mu'amala a tsakaninsu bi ahsani ta'amuli, da mu'amala mafi kyau da aka taɓa samu a doron ƙasa. Haka sahabbai suka yi. Ana ruwaito abubuwa da yawa lokacin da sahabban nan suka yi hijira daga Makka suka koma Madina, mutum sai ya saki mata domin ɗan uwansa ya aura. Jama'a, muna fahimta? Me dalili? Saboda annabi ya ce ba za ka zamo ɗan uwa na gari ba sai ka so wa ma ɗan uwanka abin da kake so wa kanka. Allahu akbar. Iza alimtum zalika, idan kun ji wannan, kun sani, kun yadda, ya ku matasan musulunci, ya ku dattawan musulunci, ya ku mata cikin musulunci, ya ku iyaye cikin musulunci, to ku sani, ku sani, illa an talja'u babul ukhuwata fillah, dole fa sai in kun dawo kun gina babin ukhuwa tsakani da Allah, ku yadda ‘yan uwantakan nan umarnin Allah ne, aikin Allah ne kuke yi. Ba a cewa ba zai ɗan uwanka ba zai maka laifi ba, a'a, zai maka laifi. Saboda me? Saboda wanda ya halicce ka ma kai kana masa laifi. Ko ba ka ne? Wanda ya mene? Wanda ya halicce ka kana masa laifi, ballantana kuma wanda ba halittan ka yi ba, ballantana wanda ɗan uwanka ne.